Mu na hadisi a yau muna 26 ga watan Rabiu Thani, hijirar manzo Allah 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan Oktoba, hijira a miladiya, a watan miladiya, shekarar miladiya 2025. Karatunmu na hadisi muna cikin Kitabul Buyu, babu shuruɗihi wa ma nuhiya anhu, ko babin shar'an ciniki da abin da aka hana a gare shi ma mun dan yi nisa a cikin wannan littafin. Hadisan da muka yi guda biyu na zaman mu na ƙarshe kafin a tafi hutun Maulidi, watan Maulidi, shine mun ɗauko daga hadisin Anas ɗan Malik wanda yake cewa wa anhu, hadisin kai Abi Huraira, da mun hadisin Abi Huraira aka gama, sai muka yi biyun da muka yi na ƙarshe shine wanda yake cewa wa anhu radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yabi ahabirul libadin. An ga wurin ko? To su ne hadisai guda biyu da muka yi na ƙarshe wanda Abi Huraira ne ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani dan binni ya sayo da dan ƙauye kayansa. Kuma manzala yayi hani da munajasha, shine sara baka ko. Haka nan manzala yayi hanin mutum yayi ciniki a bisa cinikin dan uwansa. Haka nan manzala ya hana mutum ya je ya nemi aure a bisa neman auren dan uwansa. Dan uwansa musulmi ya shiga yana neman aure, bai ba gama ya fita ba, a ka zo kai ma ka shiga kana nema. Haka nan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana mace ta roƙi a saki ‘yar uwarta, ma'ana abokiyar zama ta kishiyarta, ta roƙi a saki ‘yar uwarta don ta haɗa abin da yake cikin ƙwaryarta. Wannan kinaya ce manzo Allah yi, ma'ana ya haɗa abin da take cikin ƙwaryarta shine ta fitar da ita ta ci arzikin da tana nan ita za ta ci, ita ta ci ita kaɗai. Wannan manzo Allah ya hana, haramun ne mace ta nema. Wannan kuma haramcin ya haɗa fa da koda ba tambaya ta ba, ta hanyar yanzu abin da yake faruwa, mace ta je ta asiri ta kori ƴar uwarta daga wajen gidanta dan min ita ta zauna da mijinta ita kadai, wacce duk ta wannan ta yi zunubi babba kuma za ta haɗu da fushin Allah. Eh, ƙwarai kuwa, wannan ba wai sai tambaya ba, ta kowane hali, ta kowane yanayi ta yi, to ta yi wannan. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Wa kuma wata ruwaya ta zo ga Muslim, yake cewa shi kuma a tasar wayar bayan manzala ya jero wa'annan, ya ce wala yusammil muslimu ala sawmi muslimi, mutum kada ya tayi ma a bisa tayin dan uwansa. Dan uwansa musulmi ya zo ya tayi, nawa wannan? Ya taya, an ce mar misali nawa wannan, an ce 1000, ya ce a 800 mana sayan min, kai kuma kawai ka zo ka fara wani tayin bayan shi ba a gama ciniki da shi ba, to wannan haramun ne. Hadisi na biyu da muka yi shine hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kare da gare shi, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa wanda ya rabe tsakanin uwa da ɗanta, to Allah zai rabe tsakaninsa da tsakanin masoyansa ranar alkiyama. Ma'ana wanda ya raba uwa da ɗanta, ko da bayi ne, akwai uwa da ɗanta duk bayi ne, sai ka zo za ka sai da su, sai ka rabe inda ka kai uwar daban, inda ka kai ɗan daban, ka raba su. Manzo Allah ya ce to kai ma ranar alkiyama Allah sai ya rabe tsakaninka da tsakanin masoyanka. Rabe mutum tsakaninsa da tsakanin masoyansa a alkiyama yana ɗaya daga cikin abubuwa masu haɗarin gaske, domin mutum zai zamana ya zo da kayayyaki na alkhairi kamar da manzo Allah ya faɗa a ranar alkiyama, ya zo da sallah mai kyau, ya zo da azumi mai kyau, ya zo da haji mai kyau, ya zo da zakka mai kyau, to amma ya cuci wancan, ya ci kuɗin wancan, ya zalunci wancan, ya zagi wancan. Manzo Allah ya ce a dinga ɗiban kayansa na alkhairi ana rabawa wanda suke da haƙi a kansa, har kayan alherinsa su ƙare, ya zamana ba shi da komai. A zo ma wani ma ya zo ya ce ni ma ina da haƙƙi a kansa, ina nema a ɗebo zunubin wancan, tunda ba alherin da za a ɗauka nasa a bashi, sai a ɗebo zunubin wancan a ƙara mar. To a wannan ranar, a ranar masoya na Allah za su yi aiki. A ranar wanda yake kaso shi dan Allah, shi kuma ya haye, Allah ya bashi dama ya ce to kai ka haye, bayan ka haye ma an baka dama ka je ka nemo mutum ɗaya, Allah ya baka ceton ka tafi da shi. To idan ya zo ya ganka kana cikin wannan halin zai tafi da kai. To idan ka rabe uwa da ɗanta, manzo Allah ya ce Allah zai rabe tsakaninka, ba za ka ga masoyinka ba, zai ma ganka ba, bare ya kamo ka. Kaga mutum sai ya tafi wuta kenan. To eh, haka manzo Allah ya ce. Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya ruwaito. To kuma fa wannan ana cikin wannan gararin shi ma yanzu ƴan uwa, musamman mata, ana cikin wannan musibar, mace domin tana so wai lallai sai ta mallaki hankalin mijinta har ta raba shi da uwarsa. Warai kuwa, raba wannan uwa da ɗa hissan ne au ma'ana, hissan a fili a raba uwa da ɗanta, ko a raba mace da ƴarta, a ma'anan kuma a raba uwa da ɗanta wadda daina jin magana ta gaba ɗaya, abin da take so ba zai ba, sai abin da matarsa take so. Mata suna kan wannan haɗarin. Duk wacce ta yi wannan, manzo Allah gashi ya faɗa ranar alkiyama za a rabe ta tsakaninta da masoyanta ita ma. Warai ku kaga ba za ta haɗu da Allah lafiya lau kenan ba.
Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya ce ingantacce ne shi da Hakim, amma a isnadin sa akwai magana, amma yana da shahidi. Yawwa, yana da shahidi. Mu dinga gane ya uwa, yanzu muna cikin wani zamani, musamman zamani ne na adilla, adilla, dalili, komai kaka dalili, kuma zamani ne na kowa ma ya fito ya faɗa abin da ya ga dama, a ce hadisi kawai da an ce hadisi ba'ifi, kai ka ce kamar ƙarya aka yi wa annabi, wanda yake wannan ba haka ba ne. Hadisi ba'ifi ba a ce wai bai inganta, a sanadin hadisin ne akwai magana a sanadin, ya danganta magana wace iri ce, kuma ya iya yiwuwa wannan sanadin na wannan hadisin shi ke ba'ifi, amma akwai wani sanadin kuma ingantacce ne, kai baka sani ba. Shi sa gaskiya akwai wanda suke masu ƙarancin sani, dole a fito a faɗa, ba su da ilimin bai kai har su dinga yawan kururuta da an ka hadisi ce ba'ifi ne, ko kuma wasu bayan Allah sun ruko da wani hadisi na wani fada'ilul amal suna yi dan hadisin yana da magana akai, su ce hadisin ba'ifi ne, ka ji hadisi ba'ifi kai ka ce, domin zaka ji har suna furici dan hadisi ba'ifi ne, suna cewa wannan magana ƙarya ce, wanda bai yi faɗi wannan ya ƙaryata annabi ne fa. Ƙwarai da gaske, saboda hadisi ba'ifi ba a cewa annabi bai faɗa ba, ta iya yiwuwa wato wannan sanadin ne a ciki akwai magana a wani mutum, to ta yiwuwa akwai wani sanadin da yake ya inganta, ko kuma ma hadisin in ba'ifi ne amma akwai wata yana da shahidi. Shi sa zaka ji malaman hadisi suna faɗan cewar sai ka ji an ce hadisi ba'ifi ne amma sai su ce ma'anarsa ingantacciya ce. Ma'ana shi wannan lafazin annabi bai faɗi irin wannan lafazin ba, amma ya faɗi wani lafazi wanda yake yayi daidai da ma'anar wannan lafazin. Kaga hadisin a ma'anarsa ingantacce ne. Yawwa, bari in kawo mana misali akan wannan, ko kaga aya ce ma ta shahidi. Yanzu misali akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk kuka ga ya saba da masallaci, man ta'ahadal masjida fashhadu lahu bil imani, wanda duk kuka ga ya saba da masallaci ku yi mai shaida cewar shi mumini ne. Wannan hadisin sun ce da'ifi ne, to amma malamai suka ce ma'anar hadisin gaskiya ce, saboda akwai aya alqur'ani da ta faɗi ma'anar wannan hadisin, innama ya amuru masajidallahi man amana billahi, kadai dai wanda suke raya masallatan Allah, wanda suke imani da Allah. Ashe kaga wannan hadisin duk da ba'ifi ne a lafazin sa, amma ma'anarsa ingantacciya ce. To saboda haka ka a rudu, yanzu musamman muna zamani da wasu ƴan ƙungiya, zaka ga duk abin da ya zo in ba ra'ayinsu ba ne sai yanzu nan a jira akan hadisi a ce ba'ifi ne, wanda yake musibar ta kai su girman ta ya isa har sun fada wajen mahalakar da ba su iya fitowa ba. Allah ya kiyaye mu. To shi yasa ya ce wannan hadisin a sanadin sa akwai magana, amma yana da shahidi. Kaga ma'ana hadisi ingantacciya ne. Hadisi na ƙarshe wanda muka yi a wancan zaman namu shine hadisin da aka karɓo da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni na sai da wasu bayi guda biyu, ƴan uwa ne, ƴan uwan juna ne, ko dai la'abbai ne ko lu'ummai ne ko kuma shaƙiƙai ne. Ma'ana da shi dai bai bayyana ba a nan, ya ce da ƴan uwa ne guda biyu. Sai na Ali ya ce sai na je na sai da su, sai na rabe tsakaninsu, inda na sai da wancan ɗan uwan daban, inda na sai da wannan ɗan uwan daban. Sai na dawo sai na gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce maza ka je ka riske su, ka je ka dawo da su, ka je kar ka sai da su sai tare. Ma'ana ka je ka dawo da wancan cinikin, ka sai da su tare, kar ka raba tsakaninsu. Kaga wannan hadisin ma ai ya ƙarfafa wancan hadisin. Ƴan uwa suna da zaɓi mutukar ba su rabu ba. Ka si abin nan muna tare, na si wannan misali wannan wayar na siya a wajen ka nawa ce, kaza ce, muna tare, sai na duba sai na ga na riga na ce na yadda na siya ga kuɗin, sai na ga wani abu bai mun ba, ba mu rabu ba, to ina da yanci, ina da dama in dawo in ce gaskiya wannan ba ta yi mun ba, na ga wani waje bai mun a ciki ba, a damun da kuɗi na. Wannan kuma dole a da maka da kuɗinka. Amma in kun riga kun rabu, ka tafi ya tafi, to ciniki ya kullu, ba dama ka dawo ka ce a da maka abinka, sai dai idan an yi wani abu ba daidai ba. Idan an yi wani abu ba daidai ba kamar nan, sai na Ali kaga ya riga ya sai da wayannan gulaman guda biyu, wanda wayannan yaran guda biyu amma ƴan uwan juna ne, to an yi wani abu ba daidai ba a cikin shi, za mu Allah ce je ka dawo da su, ka je ka wancan cinikin a bata shi, kar ka sai da su sai gaba ɗaya. In wancan da ya si ɗayan zai iya haɗa ya si biyun, a siyan masa. In ba zai iya ba, a dawo da cinikin a sayo da wani. Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya ruwaito shi, ya ce mazajen hadisin kuma duk wato amintattu ne, kuma Ibn Huzaima da Ibn al-Jarud da Ibn Hibban da Hakim da Tabarani da Ibn al-Qada duk sun inganta hadisin, sun ce hadisi ne ingantacce. To a inda muka tsaya kenan a wancan zaman namu na ƙarshe, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Na'am.
Wa an Anas bin Malikin qala galat si'iru fil Madinati ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa qala an-nasu ya Rasulallahi galat si'iru fasair lana, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha huwal musairu alqabidu albasidu arrazzaqu wa inni la arju an alqallaha ta'ala wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlumatin fi damin wala malin. Rawahu al-khamsatu illa an-nisa'i wa sahahahu Ibn Hibban. An Anas bin Malik, an kabo daga Anas dan Malik, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yana ɗaya daga cikin sahabbai da suka ruwaito hadisai dubu sama da dubu go, wanda yake an shafa dan su a nan. Anas ina daga ciki, hadimin annabi ne, ya zauna shekara 10 tun shigowar manzo Allah Madina, ya zauna da manzo Allah shekara 10 yana annabi hidima. Shi ya ruwaito wannan hadisin. Kala ya ce galasi iru fil Madinati, ya ce wataran wato kayan wato sai zamana ciniki, sai zamana kuɗin abubuwa sun tashi, abubuwa sun yi tsada ala ahadi rasulillahi, a bisa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzo Allah yana nan. Faqalan nasu, sai mutane suka zo suka samu manzo suka ce ya rasulullahi, ya manzo Allah, galasi iru, wato ciniki abubuwa fa kuɗin abubuwa yayi tsada, fasa irlana, ka tsayan mana da wani mana wani kuɗin abubuwa mana, a tsaida wato kuɗin abubuwa, kuɗin kayayyaki a tsaida su a wani waje tunda yayi tsada, kaya su daina tashi, a tsayan mana da wato price din abubuwa. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha huwal musairu, Allah shine mai daga tsadar abu, shine kuma mai sa abu ya arha. Inji manzo Allah ya ce alqabidu albasidu, Allah shine mai damke arziki, albasidu shine mai yalwata arziki, arrazzaqu kuma shine yake azurta mutane. Wa inni la arju an alqallaha ta'ala, manzo Allah ya ce ni ina ƙaunar in haɗu da Allah ta'ala, wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlumatan, ina so in haɗu da Allah babu ɗaya a cikin ku da yake nema na da wani zalunci ne masa, fi damin ajini wala malin wala dukiya. Rawahul khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito wannan hadisin, illa nisa'iya, banda nisa'i, wa sahahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ce hadisi ne ingantacce. Wannan hadisin wato yana madafa a wannan hadisin gaba ɗaya cewar manzalla ya hana wani shugaba ko kuma wanda yake wakilan shugaba su ce za su tsaida kuɗin abubuwan sayarwa. Yawa karsi wa abubuwa wani madakata ta kuɗi, ba yadda mutum ya je ya so abinsa da wahalar da ya sha zai sai da abinsa a riba, su ce sun tsaida wato kuɗin abubuwa da wannan. Kuma ba mu gane bai hana kuma a price control ba. Price control daban, wannan daban. Shi wannan kamar mutum yanzu misali kamar masu zuwa siyo fatauci su so abubuwa a wani gari su zo, kai a matsayinka na shugaba ka zo ka ce kayi wa komai kuɗi karya gaza kaza, kai ya ɗora akan kaza. Wannan shi annabi ya hana a wannan. Ba wanda zai wannan, wato yake faɗan cewar Allah ne mai tada abubuwa, Allah ne kuma yake sa abubuwa su yi arha, ya danganta da wannan lokacin. Saboda me suka ce malamai hikimar haka da manzon Allah ya hana? Saboda kowa yadda ya je sha wahalarsa ya so abu daban da yadda ya so abu, kuma da lokacin da ya so abun ba lallai lokaci ya zama ɗaya da yadda wannan ya so da yadda wancan ya so ba. Ba kuma ya zama na fara wato kuɗin da wannan ya so ya ji ma wancan da zai je ya so isame su a wancan ba. Kaga misali wani ya je ya so kayansa ya samu abu a dubu dubu ɗai ɗai, ya so kamar guda 100,000 ma ya so 1,000. Wani ya koma sai je tarar abun nan da zai siyo ya yi ƙasa ya samo shi a 900 900. To kaga haka zo aka ce za a yi price control, dole za a cuci ɗaya akan ɗaya, dole an cutar da wani akan wani. Yau an cutar, akwai yadda za a yi price control ɗin amma ba ta irin wannan ba. Dole za a cutar da wani akan wani, ba haka ya kamata a yi ba, ba haka ya kamata a yi ba. Akwai yadda za a yi ɗin, a yi umuman wato ita hukuma ta duba ta ga cewar duk yadda masu kaya za su ringa ɗora ribar su, kar su ɗora i cutar da mutane. Wanda wannan ma in za a yi fa har sai mutane sun bar koyarwar manzansu, sai an bar koyarwar annabi sannan ma har hukuma za ta shigo. Da za a bi koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam duk ma ba za ta kai ga haka ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nabbarallahu ra'an samhan idza ishtara, samhan idza ba'a, samhan idza qada, samhan idza qada. Ko haka annabi ya faɗa, ya ce Allah ya haskaka kabarin mutumin da mai sauƙi ne a wajen siyan kaya, mai sauƙi ne a wajen siyarwa, mai sauƙi ne a wajen ba da bashi, mai sauƙi ne a wajen neman bashin sa. To da kowa zai ɗauki wannan shawara ta manzo Allah, duk ba za a kai ga haka ba. Ka je ka so abinka 1,000, ka zama za ka bi wacce magana da annabi ya faɗa, kaga cewar in ka ɗora ₦200 ta ishe ka akan 1,000 nan, ko ka ɗora ₦100 ma ta isa riba, duk ka fitar da wahalar ka a cikin wannan 200 da za ka ɗora. Shi ma mai siye ya zo, nawa ne wannan abun? 1,200, ko ka ce 1,000, 1,200.
Kake so ka sayar da abinka, kace 1,200. A to ka min sauƙi mana, ai 1,200 ɗin na gani yayi, shi ma ya zama somehow bai wani ja in ja bai baka. To kaga duk an yi abun a cikin sauƙi. Ba kai baka zama samhan ba, ka je ka so 1,000, ka zo ka ce abin nan naka 1,800 zaka siyar. Kaga ka matsa, ka matsa. Ko ka ce 2,000 ma da 200, ka ninka ka ɗora akai. Shi ma mai siye ya zo bai bi koyarwa annabi ba, ya zo ka ce mar misali 1,800 ko 2,200, bayan ka so shi 1,000, kai baka zama sanhan ba, shi ma kuma bai zama sanhan ba, kana ce mar 2,000, ce a haba ni kawai 700 zan siya. Kaga duk ba ku zama masu adalci ba, kowa bai ɗauki koyarwa annabi ba. To inda za a bi duk abu koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk zai zama komai da sauƙi, hukuma ma ba za ta shigo ba. Kamar yadda malamai suke faɗan wani karin magana a larabci, suke cewa da mutane za su yi wa kansu adalci, ko da za a bi komai yadda yake, da alƙali ma ya huta, ba wata shari'a da za a dinga yi. To wannan abin da wannan hadisin yake nunawa kenan, kar mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma yake cewa Allah shine mai sa kaya su tsada, shine mai sa kaya su arha, kuma shine mai riƙe arziki, shine mai yalwata. Domin lokacin da kayan abubuwan nan za su ɗan ɗaga, ko abin yayi wahala kayansa su ɗaga, ko kuma lokacin da abubuwan za su sauka, a sannan wani shi kuma Allah zai sa ya arziki. Amma kuma ya arzikin a bisa waccan koyarwar ta annabi, ya zama samhan ne idza shara, samhan idza ba'a. Wani kuma a sannan shi kuma wani abu zai same shi na arzikinsa bai ci gaba ba, in ya haƙuri kuma gaba ba sai ci gaba ba. Ai da man kamar da Hausa suke faɗa ne, ba kullum ake kwana a gada ba. Wata ran ka samu, wata ran kuma ba sai ba za ka samu ba. Kamar yadda suke faɗa da cewar hannun da duk ya irga riba kuma wata ran shi zai irga hasara. To daman haka shi sha'anin kasuwa yake. Yau wato wannan hadisin abin da yake koya yake nan, ba yana nuna kar ai price control ba, za a iya yi, amma kuma kar a kayyade yau komai a ce lallai hukuma ta ce abu kai ya fi haka ko kuma kai ya ƙasa da haka. Wallahu alam. Wa an Ma'mar bin Abdullahi radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala la yahtakiru illa khadi'un, rawahu Muslim. An kaɓo daga Ma'amar bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ma'amar bin Abdullah wato sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya musulunta tun can farkon musulunci. Hijira bi ma yayi hijira zuwa Habasha, yayi hijira kuma zuwa Madina. Amma kuma Allah da iko hadisi bi kawai aka rawaito gare shi. Da wannan hadisin da wani hadisi ɗaya a wajen harkar riba. Hadisai bi kawai aka rawaito a gare shi, shine Ma'amar dan Abdullahi, Allah ya ƙara ji a gare shi. Yace ya kaba ya ji daga manzo Allah, ce manzo Allah kala ya ce la ya hatakiru illa khadi'un, ba wanda zai dinga ihtikari sai wanda yake sarayayye, ma'ana sai mai zunubi. Mai zunubi ne kawai zai dinga ihtikari. Me ihtikari? Shine ɓoye abinci sai yayi tsada a fito da shi. Wannan shine ihtikari. Ihtikari malamai an samu saɓani a wajen mushahidai. An samu saɓani a wajen mushahidai, suna ganin cewar a wajen Imamu, a wajen jumhurin malamai suka cewar wato ihtikari ba zai afku ba, ba za a ce abu ya zama ihtikari ba sai ka yi shi a abin da mutane suke amfani da shi. Ma'ana mutane suna da tsananin buƙata a wannan abin. Amma in ba mutane suna tsananin buƙata a wannan abin ba, babu ihtikari. Kamar abu ne na kayan noma, abu ne na kawai na sha, ana so kamar na marmari, wannan ka ihtikari ka so kamar kayan marmari, misali ka so kayan lambu ka ajiye ko wani abu wanda zai riƙe ajiya, ko kamar misali yanzu kamar yadda ake kaso soɓorodo, tunda soɓorodo ba abu ne da wai ya zama lallai sai an yi amfani da shi ba, ka so shi ka ajiye dan kuɗin sa ya ƙaru, wannan ba ihtikari ba ne wajen jumhurin malamai. Wajen Imamu Ahmad ya ce a shi ihtikari ma ba zai zama ba kawai sai a abinci. Abinci ne kawai, in ka si abinci ka ɓoye shi, kuma shi ma ba zai zama ihtikari ba sai lokacin da mutane suna buƙatar abincin, kai ka siya ka kulle shi, sai kuɗin sa yayi tsada ka fito da shi, to wannan ka yi ihtikari. Shine ihtikari. Yau wato malamai sun samu saɓani su yin wannan. Imam Malik a wajen sa ya ce a ihtikari ba zai shiga a komai ba, wato komai ma za a iya zama kai ihtikarin sa banda fawake, shine abubuwan marmari. Abubuwan marmari wannan shine ihtikari ba zai shiga ba, amma da abinci da duk wani abu ma da mutane suna buƙatar sa a lokacin da musulmi suke buƙatar sa, kai kuma ka siya ka kulle, ko da ba abinci ba ne, a wajen Imam Malik in ka ɓoye kai ihtikari. In dai mutane suna buƙatar wannan abin, ya za ka yi al'umma annabi tana cikin wahala, tana cikin buƙatar wani abu, kai kuma ka siya ka kulle domin maslaha kanka kai kadai, ka cutar da mutane da yawa don kai ka amfana. To wannan ba kyau, haramun ne wajen Imam Malik. Ba sai abinci ba, ya ce komai ma in dai mutane suna buƙata ka siya ka kulle, to wannan baka zama kai ihtikari ga wannan abun. Amma kayan marmari wannan ba ihtikari ba zai shiga cikin su ba. To an dai samu maganganu da yawa a wajen malamai. Mafi kyau dai da zamana mutum ya duba da maslahar al'umma, Ya duba da maslaha al'umma, kar ya cutar da bayan Allah. Alkhalqu iyalullah, kamar yadda manzo Allah yake faɗa, ahabbahum ila Allah anfa'ahum li iyali. Halitta gaba ɗaya iyalin Allah ne, wanda Allah ya fi so a halitta gaba ɗaya wanda ya fi amfanar da halittarsa. In ka fi amfanar da halitta, Allah ya fi son ka. In ka fi cutar da halitta, to kuma ka baka cikin wanda Allah yake so. Kuma wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen Allah ba. Suna ba da wata kissa ba take tana da muhimmanci mutane su ji, saboda a dinga koyi da bayan Allah. An yi wani bawan Allah, malami babba, waliyi, sufi ne. Sai ya zamana aka yi tsadar abinci, aka shiga, domin fari yana zuwa ne ba a san sanda yake zuwa ba. Fari ya zo, an rasa abinci gaba ɗaya, ana cikin fari mutane. To shi kuma Allah da iko, ba tare da saninsa ba, sai ya zama yana da abinci mai yawa wanda shi bai shiga cikin wannan farin ba. Da aka yi haka kawai sai ya fito da abincin, sai ya je kasuwa ya siyar gaba ɗaya, shi ma sai ya koma yana yau awo. Sai almajiran suka ce, malam, kai Allah ya so ka, muna ma muna munna, Allah ya kiyaye kai baka shiga cikin wannan farin ba, kuma ya zaka fito da abincin ka tunda kai ba sai ya kai ka ɓoye ba? Sai ce, to al'umma manzo Allah ta shiga wahala, ni ban shiga ba, ya sunana? Al'umma sun shiga wahala, ni kawai ina cikin jin daɗi, to ya sunana kenan? Ai na fita daga cikin al'umma annabi. Ce ai al'umma annabi ta shiga wahala, ni ma mu shiga tare. To kaga haka ake so. Amma yanzu kusan rayuwar ta zama kawai ba ma an ma wuce nafsi nafsi, baka san ma me zaka ambaci ma da abun ba. Eh, daman hadisi uku muke ko ya isa, ya isa dare ya masha Allah. Wallahu ta'ala lambarin mu mai hadisi. Amin. Wa ana Anas bin Malik, an kabo daga Anas dan Malik kala ya ce galat si'ru fil Madinati ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wato tsadar kaya ta daga fi Madinati, a cikin a Madina, ala ahdi Rasulullahi, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala nasu, sai mutane suka ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, galat si'iru, tsada fa abubuwa sun yi tsada, fasa irlana, ka tsayan mana da wato kuɗin kowane abu mai mana a gare mu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha huwal musairu, Allah shine mai sa kuɗin komai, alqabidu mai damƙe arziki, albasudu mai yalwata shi, arraziqu kuma mai azurta mutane. Wa inni la arju an alqallaha ta'ala, ni ina ƙaunar in haɗu da Allah ta'ala, walaysa ahadun minkum, babu wani ɗaya daga cikin ku ya dalibuni bi mazlimatin, yana nema da wani abu zai ce na yi masa wani abu da ba daidai ba, fi damin, a jini, wala malin, wala dukiya. Rawahul khamsatu, mutum biyar ne suka ruwaito, illa nisa'iyya, sai nisa'i, wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin. A wannan magana da manzo Allah ya faɗa a ƙarshe cewar ina so in je in haɗu da Allah, ba wani wanda yake tuhuma ta da cewar na zalunce shi, malamai masana Allah suka ce akwai tsananin nuna matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin tsoron annabi da Allah. Manzo Allah ya fi kowa sanin duk abin da yi wallahi daidai ne, duk abin da yi shi Allah yake so. Amma duk da haka ina tawazu'u, yana kankan da kai a gaban ubangijinsa. Amma yanzu da suka zo suka ce ka tsaye mana da si'ir, da yana tsayarwa Allah ya tabbatar da shi kawai. Saboda shi da yayi abu kawai Allah yayi ne, duk abin da yi Allah haka yake so. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Suka ce tsananin tsoron Allah na manzo Allah ne Allah yake nuna a wannan hadisin. Wa an ma'amarin, an karɓo daga Ma'amar bin Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ƙara da gare shi, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, la yahtakiru illa khati'un, ba wanda zai yi ihtikari ya ɓoye abu sai yayi tsada ya fito da shi mutane su da tsada, sai wanda yake mai zunubi, mai kuskure, wanda yake sarayayye shi zai wannan. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Amin amin. Na'am. Sa suna a ciniki, me ya sa suna? Eh, na. Eh, wai in ji sa sunan sanan. Na. Eh, sai a sa suna domin don a ci riba da yawa. A sa suna a cikin addini gaskiya abu ne mara kyau, an yi abu da ba daidai ba. Saboda kuma amman mutane su suke janyowa ake haka, saboda ba a ɗauki waccan koyarwa ta annabi kamar yadda na faɗa ba. Da an zama samhan idza ba'a, samhan idza shara, ba za a yi sa suna ba. Da ka zo mutum zai gaya maka.